Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da ta'addanci a shiya arewa maso gabashin Najeriya sun samu nasarar daƙile wani hari da mayaƙan ISWAP suka yi ƙoƙarin kaiwa wani sansanin soji da ke garin Mai Malari a jihar Borno, inda suka kashe 'yan ta'addan da dama. Da yake tabbatar da harin a wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar, jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Sani Uba, ya ce 'yan ta'addan sun yi yunƙurin kutsawa sansanin ne ta hanyar amfani da wasu ababen fashewa. Sai dai ya ce dakaran nasu ba tare da wani ɓata lokaci ba sun samu nasarar gano ababen fashewan tare da warware su, wanda hakan ya hana su kai hari cikin sansanin sojin. Majalisar Ministocin Ƙasashen Yammacin Afirka da ke ƙarƙashin ECOWAS sun kammala, wato ta kammala zamanta a taron da suka yi karo na 95 bayan kwashe kwanaki 2 suna tattaunawa kan abubuwan da suka shafi tsaro da daidaiton al'amuran siyasa da kuma na tattalin arzikin yankin. Ministan harkokin wajen Saliyo, Timothy Kabani, ya jagoranci taron da ya gudana daga tsakanin ranakun 10 zuwa 12 ga wannan wata da muke ciki a Abuja, wanda ya nazarci ƙalubalen da yankin ke fuskanta. A jawabinsa bayan rufe taron, Timothy Kaba ya ce taron ya kuma yi nazari kan ci gaban siyasa a ƙasashe mambobin ƙungiyar da kuma irin tasirin da suke da shi wajen gudanar da mulkin dimokuraɗiyya, inda ya ce Saliyo na goyon bayan ECOWAS da amince da kare dimokuraɗiyya a yankin baki ɗaya. Rundunar sojojin Mali ta kori Kanar Alfa Yahaya Sangare, wanda ya wallafa littafin da ya yi bayani dalla-dalla kan yadda sojoji ke cin zarafin jama'a. A cewar wata sanarwa da hukumomin ƙasar suka fitar, ta ce sun ɗauki matakin ne a matsayin ladabtarwa kan littafin da ya wallafa a shekarar 2023, wanda wasu shafuka suka fallasa gwamnatin sojin ƙasar da ta ƙwace mulki a shekarar 2021. A cikin littafin nasa, Kanar Sangare ya kuma tattaro wasu rahotannin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa da ke nuna yadda sojoji ke yin kashe-kashe a lokacin da suke gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci.
RFI.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. An sake buɗe gidan adana kayan tarihin ƙasar Libya wanda a baya ake kiransa da Asara ko kuma Red Castle da ke birnin Tripoli, lamarin da ya kawo, wato lamarin da zai kasance karo na farko da aka buɗe shi tun bayan boran da ya hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi, wanda hakan zai ba da dama ga jama'a su shiga don ganin kayayyakin tarihin ƙasar. Gwamnatin ƙasar da ke Tripoli, wacce ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, ce dai ta fara gyare-gyaren gidan adana kayan tarihin a watan Maris ɗin shekarar 2023. A shekarar 2021 ne dai aka rufe, wato a shekarar 2011 ne dai aka rufe gidan adana tarihin, wanda shine mafi girma a ƙasar ta Libya. Gwamnatin Senegal ta sanar da dakatar da miƙa mutane ga Faransa da ake zargi da aikata laifi wanda ke zaune a ƙasar, matakin da ya biyo bayan zargin Paris da kin bayar da haɗin kai kan buƙatar wata shari'a da Dakar ɗin ta daɗe tana nema. Ministan shari'ar Senegal, Yasmin Palti, ta bayyana hakan yayin jawabinta a gaban majalisar dokokin ƙasar, inda ta ce Faransa ta ƙi amsa buƙatar miƙa 'yan Senegal biyu da ke can, duka da roƙon da Dakar ɗin ta miƙa mata sau da dama. Kadda ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta dakatar da ayyukanta a Iraƙi kamar yadda ƙasar ta buƙata bayan shafe shekaru 22 tana taimakawa gwamnatin ƙasar. A yayin wani jawabi ga manema labarai da ya gabatar a gaban Firaministan ƙasar, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce duk da dakatar da ayyukansu, amma kuma za su ci gaba da tallafawa ƙasar. Ukraine ta sanar da amsar fursunoni 114 da Belarus ta yi wa afuwa ƙarƙashin wata yarjejeniya da Amurka ta jagoranta, cikinsu har da 'yan ƙasar Ukraine ɗin da ake zargin da yin aikin leƙen asiri da kuma fursunonin siyasa na Belarus. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da wakilin shugaban Amurka Donald Trump, Steve Witkoff, Ke shirin ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da shugabannin ƙasashen Turai a birnin Berlin domin ci gaba da tattauna yadda za a kawo ƙarshen rikicinsu da Rasha.